أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna roƙon Allah fahimtarwa da kuma yi mana mawafaka ga faɗin daidai da tsare mu daga karkata da bin son zuciya a cikin littayin shi. Kuma muna roƙon Allah ya ba mu aminci a cikin wannan jiha tamu da jihohinmu da ƙasarmu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. فاصبر إن وعد الله حق، فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Na'am. Ana dai cikin an ji abubuwan da suka hito, an gama bayani ga kissan muminu ali fir'auna da kuma irin gwagwarmayar da ya yi, to da kuma bayanan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da yi har ya zuwa nuna sakamakon masu jayayya a cikin ayoyin Allah, wanda su waɗannan mutane su ne Allah zai ce ma udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, to ku shiga ƙohohin aljannin, ƙohohin jahannama, kuma za ku dawwama ciki. Allah tsare mu. A ba su takardar shiga kuma a ce su shiga za su dawwama. Su wane ne aka ce ma za su dawwama a cikin jahannama? Kafirai. A mazhaba ta Ahlus sunna wal jama'a, wanda ba kafiri ba ba zai dawwama cikin jahannama ba ko da ya shiga. Amma dai Allah tsare mu da shiga jahannama din. Amma ba zai dawwama ba saboda imani. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari na ceton da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi ga waɗanda adda imani bayan ɗaurin da za a yi musu cikin wuta na ɗaruruwan shekaru ko dubban shekaru. Allah shi ɗaya san kowa gwargwadon abin da za a sanya shi a cikin wuta. To sannan a je a ceci duk wanda ya mutu da la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah. Shi yasa babu haɗari kamar wasa da tauhidi ko wasa da aƙidarka. Babu tashin hankali kaga musulmi wai saboda duniya ko biɗar duniya ko biɗan muƙamin duniya ko biɗan wani girma ko kuɗi ko menene, wai ya yadda ya sayar da addinin shi, wai ya yadda ya ba da imani ya sai kafirci, a billahi, wai ya yadda ya shiga hanyar shirka, wai ya yadda ya shiga hanyar sihiri, wai ya yadda ya shiga wasu ƙungiyoyi na asiri irin na zamani. Ƙungiyoyin asiri irin na zamani sanannu ne. A da ƙungiyar asiri irin ta da tsohuwar da wadda aka ce ma maita, ita ma shigarta aka yi. Wai mutum ya ce saboda biɗar duniya ya bari ya shiga harkar maita, sihiri ne. Ita maita sihiri ce, ba kandun baka ba ce. Kandun baka mutum bai san an yi shi da shi ba.
Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, al'ainu haqqun, kandun baka gaskiya ne. Ita ko maita sihiri ce. To maita zamani shan jini da cin naman mutum da menene da menene, ita ce nau'in maita ta zamani. Wai kuma duk ana shiga wai don a samu duniya. Wai mutum ya yarda ya ɗauki littafin Allah ya jefar, ko ya yi kashi bisa ga littafin Allah, ko a jefa littafin Allah mai tsarki a shadda, ko a je a turbiɗe Alƙur'ani wuri mai ƙazamta. Haba, wannan akwai haɗari da tashi a hankali. Ko kuma a ce to bari wai saboda ana neman tsaro, wai ga wani asiri za a je a yi wa mutanen gari, wai su gina kabari a sa itace, a ɗauko littafan Allah Alƙur'ani a sa ga makara, a zo a jefa Alƙur'anan su ƙone, wai maganin ɓarayi ba za su shigo ba. To ɓarayi ba za su shigo ba, amma an walaƙantar da littafin Allah. Kai, wannan iyaka haɗari kenan, iyakar wasa da addini kenan. Abin nan da kake ƙoƙari koyaushe, manzon rahama alaihi salatu wassalam yana addu'a, Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika. Allah ya ubangijin da ka juya zukata, ka tabbatar man da zuciyata akan addininka. To wai amma a ce kai kana ƙoƙari kai wasa da addininka saboda duniya. Wani duk ba wannan ba, wai bata mashi rai an kai kawai. To bari a gani, sai ya ɗauki mataki da shi zai sihiri, bata mashi rai. Ran nan duk mai bayani akan harkar sihiri ɗin nan ne, da nau'o'an sihiri wajen nau'i 20 kamar yadda muka ce an kawo cikin wannan littafi, nau'o'a daban-daban daban-daban, nau'i 20. Wani mai sihiri shi ba don ɗan wani mukami ba ne, wai kusantar da shi an ka yi, shi ya ce bai bari ga Allah, sai ya ga mai sihiri cewa a yi mawa na sihiri. Shi sihiri da wanda ka yi da wanda ka nema a yi duk ɗai ne. Wala yuflihu sahiru haisu ata wa ma kafara Sulaimanu walakin na shayaɗina kafaru yu'allimuna nasa sihira uqtulu kulla sahirin wa sahira. Hadisi ne, ku je ku kashe duk mai sihiri, namiji da mace mai sihiri, ku kashe su, ba da buƙatar zaman su a bisa bayan ƙasa. Wai qutalu sahiru, gashi nan duk littafin mu na fiqh. Wai yanzu dan ba shari'a musulunci fa ne, ba a ɗabbaka dokoki Allah a ce ma mutum mai sihirin ne an sani gashi yana yawo bisa bayan ƙasa, manyan mutane gare shi da sauransu. A'a, da an kamo mutum an kai shi ga kotun musulunci, ya tabbata ya yi sihiri, za a kama kayan sihirin a ƙone kuma a kashe shi in bai tuba ba. Kamar zindiki, wai qutalu zindiki wala tuqbalu tawbatu. Wanda az zindiki, wanda a zahiri ya nuna maku shi musulmi ne da shi kuka sallah, amma a baɗini tare da arna yake, tare da kafirai yake, yana son musulunci ya waɗi, yana son musulunci ya baya, shari'ar musulunci da dokokin Allah na Alƙur'ani yana son su faɗi. Har mutum na iya ɗaukar shari'a Alƙur'ani, ya tabbatar da ta Alƙur'ani ce, an yi ta daidai da shari'ar musulunci, amma sai ya tahi ya ɗaga zuwa ga wata kotu inda za a kunyatar da Allah, kotun da za ta koro ayoyin Allah. Wannan wallahi kafirci ne. Kai musulmi ka yi appeal, inda dai appeal ɗin da za ka yi zuwa wata kotun musulunci ta saba, amma kotun musulunci ta yi shari'a kuma a ɗaga shari'ar nan haka take, amma sai ka ce bari a karkace a mai da ita kotun turawa don a kunyatar da musulunci. Kai ka yarda don ka samu kuɗi, kai lauyan ka yarda bari don a kunyatar da musulunci ka ta yi. Ka san a can ba a huci da shari'a. Yanzu in ka tai kotun ƙasa da wanda ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallama, ana yi mashi hukuncin da Allah ya ce, ko wanda ya jefa Alƙur'ani shadda, ko wanda ya yayyaga Alƙur'ani ya zubar, lahire ne ya yi, sai a ce a bashi shekara 3. To amma in an ka je kotun musulunci ya tabbata mutum ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, me za a yi mashi? Hukuncin kisa, shi a hukuncin Allah da manzo. To wurin waɗanga dai duk misalai ne wanda ka sa saboda duniya. Ita wata saboda kishiya don ta zanna ita ɗai, wallahi ta yadda sai dai ta yi tsayi. Kuma sihirin ya yi yawa ga mata da yawa.
Na aje a ƙulla miji. Yanzu wata ta yadda ran da miji yake wurinta yana lahiya lau, amma in ya je wurin kishiya wane shi? Sihiri ne, sihirin uƙadi ne. Wa min sharrin nafasati fil uqadi. Ƙulle ƙulle ne a ƙulle miji, sai a ce ɗan baka, amma ba duk kasawa za a cewa ƙulli ba ne. Akwai iska, akwai menene. To amma wasu da gangan suka yi. Akwai wadda da ya ce kada ya auren, inda ta ce kada ya auren, ya yi auren. Kahin a yi auren tabban ta buga ma ita wannan wadda zai aure, ta ce ke ko ke san ni, ni ce mata Alhaji da kika son, to kama kanki, kakki je wa kanki cikin bala'i. Wallahi gakki yadda ki aure Alhaji. Alhaji bai aure in ina da rayuwa, bai ƙara aure. Ta ce ki bawai Allah ki yi hankuri, tunda Allah ya ba shi dama ya auri masna wa sulasa. Eh, sannu ustaziya, kina sanin masna wa sulasa, taho ga wurin ki zanna. Ita ta ɗauki abin wasa, tunda bawai Allah nan ta zo, wallahi duk ran da yake ɗakin ita wagga amaryar, to jini sai ta kai ta sa wanduna ta ɗaure, amma da ya ɗaga nan. Kai wata rana gwada ya yi, yana ɗakin ta sai ce to ai tun da ita an mai laihi, bari in ɗauke ki kwanan nata. Yana ɗakin ta lahiya lau, sai taso, ko da ya taso sai zo isko wannan. Ta ce to ai ɗaki ba ɗaki na kake ce ke abin ga yayi yawa, ai macuciya ce ita azzaluma, je ki shirya mu yi kwana aure. Tana fa lahiya lau. Ta ce kana ganin ba matsala da hajiya, ki banni zan naɗa ganwo in ɗauki bala'in nata. Ta tashi lahiya lau, tana shiga makewayi ta hito, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi, sai ga jini ya ɓarke mata. Ta duk wannan yana nan sihirun nazifi aka ce mashi, sihirun nazifi, sihirin zubar jini barkatai. Ƙarshe dai dole ya saki ɓoye Allah nan. Ta ce Alhaji ka bar wahalar da kuɗinka, ina da rai. Shi yasa wani ya ga abin mamaki jama'a, matanka abokin zamanka, wai sai ya ji wani na Ubangiji Allah ka, in dai ba za ka shirya ta ba, Allah ka kashe ta in huta, Allah ka kashe man wagga mata in huta. Aka ce a'a, ashe ya san bala'in ta sihiri, ya sihiri ce, ta ƙware, bauyan masu sihiri ce. Shi yasa su wa'annan masihirta, a'a, masu yi ma mata sihiri su dai samu kuɗi, kuma kashi nawa daga cikinsu su yi fasikanci da su. Don shi ƙazamin sihiri, ‘yan uwa, ƙazamin sihiri ya kawo shi cikin Sarimul Battar. Sannan wanga littafi da na faɗi jiya, ran nan an yi magana shi, na yi bayanin wannan ƙazamin sihiri. Wallahi tallahi ƙazamin sihiri ba a yin shi sai an hito na hito da Allah. Shi aka ce ba ƙazamin sihiri. Shi sharaɗin shi ko dai a yi zina ko a yi luwaɗi, kuma in za a yi zina wuri mai tsarki. Ƙazamin sihiri wani aka tura mutane ƙasa mai tsarki su je su yi zina ko su yi luwaɗi. Shi wannan sai an je Makka a yi luwaɗi, ƙazamin sihiri, ko kuma na aje masallaci. Shi an ƙazamin sihiri. Akwai mutumin da ya tahi biɗat irin wannan, aka ce to tun da kayi ta ƙoƙari za a baka ƙazamin sihiri, amma sai ka je ka samo mace amma ba lahiyayya ba, ko dai bebuwa ko kurma ko mai ɗan taɓin hankali. Ka zo masallaci ka samu ƙyalle guda uku hari. Ko da yake ranar na san shibariyar ne ina ba da misali, wani ya ce mala ababba da wannan misali, mutanen mugunta wani jira ɗaya ma yake shi cewa zai sai ya yi. Haka ne tabbata.
Ya ce sai ya yi. Shi yasa lokacin da wannan Imam Dr. Abubakar Masama, babban limamin FUG, da yana duba mani ga littafin nan na Wujubu Ta'zimul Qur'an wa Khatarul Istihfafi Bihi, to sai ga inda ni kawo misallan sihirin da aka yi da Alqur'ani, ga inda suka yi sihiri da falfariqati farqa, summun bukumun umyun, ga mubinatu. Sai ce ai mala a shahe wannan, ai da wani ya samu shi wani mugu zai ɗauki wannan abin da an ka yi ya ta yayi. To taƙaice dai wancan sai an ka ce sai ya yi wannan ɓanna kuma gaban masallaci wurin mihrabin liman, kuma bisa ga littayin Allah Alƙur'ani huɗu, wai kuma musulmi wai don ya samu duniya, mutum ya sai da lahira. Wali ba'i'in huran a tir kai can mai sai da 'yan matan huru da iyin kyawawa, wai ya yadda ya ba aljanna da abin da aljanna ta kunsa, wai don duniya ga wadda kuma za ka ƙare ɗan uwa ka mutu, ta mutu wa in ɗalal mada fa yadun rada tusibuka hatman wa salat am a gabbaci. Za ka mutu komi lokaci ya yi tsawo, hannun mutuwa na nan za ta same ka, ko ta zo ko bata zo ba za ta zo. Da mi za ka yi tsayi? Da mi za ki yi tsayi malama? Da mi za ka jefa kanka bida? Da mi in ya ɓata maka rai, in ba ka iya hankuri ka je shari'a da shi, in haƙƙinka ya taɓa, in mutuncinka ya taɓa, ka kai shi ƙara. Da mi za ka ce bari ka je ka san inda za a kai shi, a yi mashi sihiri, a lalata shi, a kore shi daga gari, a kore shi daga aiki, a raba shi daga mukamin shi, a yi mi, a yi mi, ga shi nan yau sihiri ya yawa. Har sihirul ihada, shi sihirul ihada mai mulki aka yi mashi, sai a samu wasu masihirta sai su jefa shi mala, shi aka cewa jefa mala. Mi a jefa mai mulki mala, sai su zagaye shi, sai a sa shi mala, babu abin da zai iya yi ba tare da su ba. Kuma ba alkhairi, inda alkhairi suke za su yi, kaga mai kyau ne. A hana shi aiki, a hana shi ya sauke alƙawalin da ya ma al'umma, a hana shi walwala. Shi aka ce ma sihirul ihada. Ana yi ma mai mulki shi, ana yi ma mai kuɗi shi, ana yi ma babban mutum shi. Ko kuma malam ofis ɗin mutum a hana shi zama. Ofis ɗin mutum, ofis ɗin mutum. Akwai bawan Allah da ma'aikaci ne na federal government, a nan an ɗaukake shi daga Sokoto an kawo nan. Akwai wani da sun kai takaddama da shi, ya ce to bari ya ko zauna kujerar. Bawan Allah nan da ya tashi zaman shi lahiya ya zauna gida, ko kuma in ya je ma'aikatar ya tafi wani ofis, amma ba irin, amma wallahi da ya shiga ofis ɗin shi babu zaman nan. Abu ya kai inda ya kai, manya sun yi magana, har mahaifiyar shi, malamai, mahaifiyar shi rannan ta sa shi gaba ta je ta tsare shi cikin ofis ɗin shi, ta aza kujera ta gani wai menene wannan al'amari, ta ce ka shiga ka yi aiki. Ayatul kursi ɗaya ta ka zubawa. Can sai ce mata, hajiya ina zuwa, kana nan kana aiki? Eh, ina nan ina aiki, ina zuwa. Da yawan nan fita fit sai ya Sokoto, sai da ta je bai shi, sannan an ka ce to a je a neman mashi transfer. An aza in yabban nan garin shi kenan. Ko da an ka kai shi can ne, yana zuwa ofis ɗin ina bai iya zama ofis, zuwa karke mashi ya kai, hankalin shi tashi ya kai, ya ɗauko rubutu ya zai hannun shi na rawa, duk sihiri. Kai, masihirta suna cutata wa mutane. Akwai wani babban malami mun dawo Maka yake gaya mani, mutumin Bauchi ne, yaro a gare su jami'a Maiduguri, shi yaro na ɗaya ka yi, har malamai mamakin yaron suka yi. Sai nan wani yaro sai je gaya ma uba ne, ce nayi nayi wannan yaro in cin mashi, kullun shi ka tsere mana kullun. Wani yaro ne ce ɗan gidan wani malami ne ko me, ya ce a ni ban san ba abin nan ba, amma dai nayi nayi baba. Sai ce a to bar mu je shi, zai zo ya naka sabon abin nan ne cikin, bar mu je shi.
Ka yi ƙoƙari ka samo man sunan shi da sawun shi. Ya ce na san sunan shi baba. To in ka koma makaranta yi ƙoƙari sai ka samu sawun shi, sawun ƙawar shi. Malam, ko da an ka shi na yaro, ko da ya koma sai aka zo wata jarabawa ta wata semester zai azanna, sai yaro ya rubuta jarabawa da shi mamaki ya kama malaman, duk mai darasin shi sai da mamaki ya kama shi. An ka ce wannan aka zo an kai zama kai shi, kai me ya faru? Warwas ya kasa komi. Kai akwai ma takardar da haka dai sai aza an ka cika awoyi, ya mika takarda, ya mika abin ga ɗin shi, bukula ɗin nan nashi an ka mika shi kenan. Suka ce akwai matsala, suka nemi mahaifin shi. Wai ashe uban wancan yaro shi ya aiko mashi da sihiri, bai san shi ba, bai mashi komi ba. Ƙeta yau kai shi mai sihiri, kai baka damu da shi ba, amma shi ka tsone mashi ido, don hasada na sa sihiri. Cikin abubuwan da ka sa hasada an tsara su, to akwai cikin abin da ka sa sihiri akwai hasada. Shi yasa Allah ya ce wa min sharri hasidin idza hasada. Ka nemi tsaron Allah daga sharrin mai hasada in ya hasada. Kai kana nan sake, mai hasada kai yana nan ne shi kamar ya kama da wuta. A hasiduhu mut inna aishaka an kadu. Kai mai hasada manzon Allah, ka tai ka mutu, rayuwarka za ta kuntata. Ala kulli man bata li hasidan atadari alaman asatal adab. Ka ce ma wanda ya kwana yana hasada ta, wai ko ka san wanda kawwa mummunan ladabi a sa'ata alallahi, Allah ne kai ma, don bai wanda ka gani gare ni shi yabba ni na yadda da abin da ya kai, ko baka yadda da abin da Allah ya ba. To inda za ka yi ta ƙoƙarin sai ka isko hasada tana da tasiri. Kuma ɗan uwa da ɗan uwa, ɗan uwanka yana iya shikka maka mugun abu, maƙwabci na iya shuka maka na ƙasa gare ka, har dai waɗanda hanyoyi na sihiri. Alhairi yana kawo ma mutum. Akwai bawan Allah da ɗan kasuwa ne amma mai alhairi ne, yana yi wa malamai ko da iri ma, da malaman na suna da yana yi musu alhairi. Ran nan sai ga yaron shi, ku ji mamaki jama'a, yaron shi sai kai shi ga shi lalle wannan malami mai sakin hanya ne. Sai yaron ya ce ina tare da wani mai gida amma ya kankane ni, ya kankane ni, ina son a kawar da shi wannan wuri dai, ina son shi. Ya ce to an gama, tun da maƙetaci ne ba sai mu gama da shi ba, ga abin nan ne, bari kan mun san wanda za mu yi mashi, sai dai akwai abin da muka so mu bashi ya ci, kana da hanyar da za ka bashi? Ya ce ai malam ya amince man, duk abin da na bashi yana ci. Ya ce to mun ko gama da shi, ga abin da za ka je ka biɗo na a haɗa, ka yi ƙoƙari yadda za ka bashi. Wannan shagon, wannan wurin sai ya bar zuwa, kuma sai ya bakka da wannan wurin, kuma sai ya kira ka ya ce ka saye. To cikin ikon Allah ya fara sihirin, amma ya an ka yi sai ce kai ƙara sifanta man mai gidan nan naka wane ne? Sai ya ji wannan bawan Allah ne wanda ya sha zowa in zai wuce ya tsaya ya bashi sadaka, ya taɓa bashi buhun shinkafa, ya taɓa yi abin nan, ya taɓa wucewa mota shi ta yi faci ya sai mashi taya mota. Sai ce kai ai dadara ta ci gida, ai wanga namu ne. Ya ce kai ai sauri a walwale ta ba nuri na walwale. A lokacin da ya fara magana walwalar sihirin, har mutumin nan ya fara nesa daga zuwa wurin nan ne. In ya tasamma wurin sai ya ji bai jin daɗi, shagon shi, kantin shi. To wai mai sihiri, wai yaro ya te a yi ma mai gida sihiri a kore shi. Allah kare mu. To duk wannan dai bai duniya ne. To sai Allah ya ce masu ku shiga abwaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa maswal mutakabbirina. Mazaunin masu girman kai yayi muni, don ita wuta darul mustakbirina ce, yan girman kai, yan ji da kai, waɗanda ba su jin magana, waɗanda ba abin da ya dame su, ba su girmama Allah ba. Sai Allah ya ce fasbir, annabi ka yi hankuri akan cutarsu, Da jidali da jayayyarsu. Inna wa'adallahi haqqun, lalle alƙawalin Allah na halakar da kafirai gaskiya ne, ka'inun la mahala, zai kasance ba makawa. Ai kamar yanzu mu a ce ma musulmi ai hankuri, alƙawalin Allah, kaga dai ana ta addu'a ko su wasu na ganin to ai addu'a da aka yi Allah bai karɓa. Ai lalle muna da asbabu, tsakani da Allah muna da dalilan rashin karɓa addu'a sun yawa cikin mu kam, muna da su. Cikin dalilan da ka sa addu'a ba ta karɓuwa, cin haramun, ɗaura haramun, zauna haramun, gina haramun, hawan haramun. Jama'a sun yawa yanzu ko ba su yawa ba? Cin haram. Cin haramun, ka mu daga cin haramun. Akwai wasu hudubobi da nake haɗa wanda mun taɓa jera hudubobin cin haram da kashe-kashe haramun da illolin haramun da musiba da bala'in da a cikin cin haramun. Suna nan ina ƙoƙarin mai da su haka dai ɗan ƙaramin littafi don dai isar da saƙo. Don ka ɗauko an tattaro da ayoyi da hadisai da maganganun magabata da mi game da illoli. To ko illolan ɗaya ka tsaya ka diba ga illa ta ɗaya ta cin haramun, to cikin illan ba a karɓa addu'a ka fa anna yustajabu lahu. Ya mai cin haramun, mai ɗaura haramun, da ya ɗaga hannu ya rabbi, sai a ce ina, Allah bai karɓa, domin maɗamuhu haramun, haram ya kaci, abin shanshi haramun, malbasuhu haramun, sutura mata haramun ce, kuma yayi kalaci tun yana yaro ƙarami an ba shi haramun, uwaye ne sun ba shi haramun. Fa anna yustajabu lahu. To cikin arba'una hadisi an karanta wannan. To kun ga cin haramun ya yawa cikin waga al'umma. Cikin abubuwan da ka hana karɓa addu'a, albagayuwal uququ, zalunci da saba ma uwaye, zalunci da saba ma iyaye. Akwai kace zumunta, faffasge zumunta da kace ta. Fa hal asaitu in tawallaitu an tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum. Allah ya amfani da wannan kalmar tuqaddi'u. Yayi kusa in kun ka ba da baya daga littafin Allah da sunna da wa'azin da aka yi maku, to ku zama mabannata, ku yi banna bisa bayan ƙasa, ko kakkace zumuntocinku. Ya ilahi, wai ba magana kace a kakkace do wasu zumunta an kikire wasu ka duk sun sa almakashi sun yayyanke zumuntar, wani ya sa almakashi duk ya yayyanke zumuntar, wata duk ta kace zumuntar. Wato qaddihu arhamakum, wannan ya kace da wannan, waccan ta kace da wancan, waɗanga sun kace da wannan, wannan. To sai Allah ya ce ulaika allazina la'anahumullah. Masu kace zumunta su ne waɗanda Allah ya la'ane su, ya ɗebe masu albarka, in ji shi Allah ɗin. Sannan fa asammahum, kuma ya kurumtar da su, kurame ne, kuma lahira za su tashi kurame, sautin su bai zuwa ko ina sama da kurame ne. Allah ce ta kana roƙona kuma kai da kai kace zumunta, kuma na ce ka sadar da zumunta, wallazina yasluna ma amara Allah bi ayyusala, waɗanda an mumine su ne masu sadar da abin da Ubangiji ya ba da umarni a sadar. Kuma ga annabinka ya faɗa maka sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi ingantacce, la yadkhulul jannata qadi'u rahimin, wanda ya kace zumunta bai shiga aljanna, wanda ya kace zumunta bai shiga aljanna. Ko komi yaka gani yayi, ko kamar ginshiki ya tsayu cikin masallaci, to kace zumunta saboda ibada, kace zumunta na ja mashi bala'i. Jama'a yanzu ba a kakkace zumunta ba. Wa ma absaruhum, ya makamtar da ganinsu. To kun ga muna da asbabu waɗanda ka sa watan addu'o'in da muka ta yi, zalunci dai ya yawa, cin haramun ya yawa, saba ma iyaye ya yawa. To ga sunan dai, Allah ka tsirar da mu, Allah ka yahe mana, Allah ka yahe mana, Allah ka yi mana rahama. To sai ce la mahalata, alƙawalin Allah da halakar da kafirai da azzalumai tabbatacce ne. Fa in ma nuriyannaka, ko da mun gwada maka, fihi in ashardiya, an shigar da in shardiya mudgama fi ma azaida in ma, asalin shi in ma, in ma, to sai an ka ce in ma Dan nunun tana nan ne fa in ma, to sai an ka ce in ma, an kai shadda ga mimun din. Ko da mun nuna maka ba'dal lazina iduhum, sashi abin da muka yi musu alƙawari na azaba cikin rayuwarka, to ina sharadi tunda in waccan, to fa zalika, kun ga sharadi an goge shi, yana da shi a sharadi. Aw na tawaffayannaka, ko mun kashe ka ba mu azabtar da su ba, to fa ilaina yurja'una, zuwa dai gare mu za a mayar da su, mu yi masu azaba mahi tsananin azaba. To jawabu aw na tawaffayannaka, watan shi wata aw an yakuna jawaban lahu wa ma udifa alaihi, bi ma'ana in nu'azzibhum fi hayatika aw lam nu'azzibhum fa inna nu'azzibuhum fil akhirah ashadda al azabi. To amma lakin na ta'wil al awwal awla, mala ya ce a'a, wancan tawili na farko dai shi yake, li'anna masaqal kalami huna lil injaz, domin makoran magana a nan don zartar da alwa'ad bi nasrin nabi wal mu'minina, taimakon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da muminai. Faqata ba taqdirul jaza'i mustaqillan, sai hukumta a kaddarta sakamakon a matsayin mustaqilli mai cin gashin kanshi, ta'jilan lil masarra, don a gaugauta ba mutane farin ciki yana taye, za a halakar da azzalumai, za a kawar da fanɗararru, za a gusar da maƙiya Allah, duk wani mai zalunci za a kai ƙarshen shi, abin da kafirai suka yi zai kai ƙarshe. Kai kana tsammanin Allah ya bari abin da Isra'ila ta kan musgun mugun abin da ta yi? Haba jama'a, a ce duniya ke ɗai ce mai yin abin da ke so. Wallahi inda ba Isra'ila ba ce, da yanzu Majalisar Ɗinkin Duniya ta saukar da sojoji, ba sai ka so ba ita ƙasa, ba sai gwamnati ta so ba, in bala'i ya kai bala'i, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta tattaro sojoji ta saukar cikin ƙasar don a yantar da wasu. So nawa an kai haka na a cikin duniya? Ta ma Isra'ila fa, diba abin da ta kai. Shekaran jiya aka nuna wani hoto a sadda waɗanga 'yan uwa musulmi Larabawa ne, ga liyafa ta azumi an zube, an darje, ga suna an zube. Waɗanga kuma musulmi ne ba Larabawa ba, su ma ga harkokin sharholiya, nama da komi an zube. Sai ga yaran Falasɗinawa gehe, yaro da busasshen hubzu, ɗan abin gaɗin nan suka ce, ɗan burodi busasshe, yana karkara, an ɗauko hoton shi yana gurgura. ‘Yar jarkawa ga ta abin nan ɗan galam buɗaɗɗe shi ya yi hilo da shi, ba shinhuɗa, ba abinci, ba sutura. Balarabe na asali, mai yawa ma ɗan uwan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, mai yawa gidan Abubakar ya hito, ko Umar, ko Usman, ko Aliyu, ko Dalatu, ko Zubairu, jikokin annabawa. Sai da hawaye sun ka hito man hannu karanta baitin da wani makwakin nan ka cewa arafai ahum fi gairihim mutaqassiman wa aydihim min fa'ihim safirati falau lallazi arjuhu fil yawmi aw gadi laqad da'a qalbi israhum hasarati limisli haza yazubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islamu wa imanu. Sai ka ce Falasɗina ba su da kowa duniya. A ce mutane suna mutuwa, yara na mutuwa, ga maganin sula musulmi sun sayo, ga tirololi an zo da su na magani da abincin da ruwa, amma azzalumar ƙasa Isra'ila ta ce ba a shigowa sai ran da ta ga dama. In ta so ta ce tirela uku za a shigo da ita, a zo a bubbuge Falasɗina da annan ranar ma an ka halbe Falasɗini 100 a wurin abincin, kuma ba a yi komi ba, tunda Isra'ila ce suna da uwa a murhu, lahumul mulkul yawma. Su adda Amerika yau ta kai daɗa ko a munafuci har Amerika ta juya mai Isra'ila baya, amma mun san munafuce ne, don an kai hujjojin da babu abin da zai hana a yi Allah wadai da Isra'ila kuma a nemi ta dakatar da yaƙin nan, sai da an ka kai haka nan. Amma har yanzu ba ta ce ba za ta shiga Rafa ba ta yi kisan kai. Kowa ya gaya da suka kama musulmi In sun ka kama Falasɗinawa, yadda suka tsiraitar da su haihuwar uwarsu da irin azabar da suka yi masu, ba mamaki. Ai Allah ya riga ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahud. Allah ya ce wallahi zaka samu wanda kowa tsananin kiyayya da musulmi a bisa bayan ƙasa, al yahud, masu bi masu, wallazina ashraku. Irin Indiya di babariyar bala'in da Indiya sun ka goga ma kai nan kana nan, wani shi nan mayan Indiyawa ne, kayya wai mayan Indiyawa ne shi, babu masu ba shi shawa sai Indiyawa. Wanda sai da malamai sun ka ce alhunudu kal yahudi, Indiya sun koma kamar Yahudawa. To amma wasu abinda duk Indiyawa suka yi, ai shugaban ƙasar su wanga na yanzu ya gaya ma duniya ce ni ɗan kishin addini na ne na Hindu, kuma ban yadda a taɓa addini na ba. Dami mu ba mu samun shugabannin musulmi da za su ce su 'yan kishin addinin musulunci ne kuma ba su yadda a taɓa musulunci ba? Dami mu namu suka aka koma baya? Dami mu aka koma baya ga taimakon addini da kishin addini? Amma shi wannan ba ma guje ba wasa har wurin bisa ga kujerar shugaban ƙasa, wani bi da al'ada su addini, al'ada addini shi yaka hawa. Kai ko ƙoƙari muka yi mu ban namu addini, mu bar ɗabi'o'inmu na gargari. Dima jama'a limaza abin akwai takaici ga irin abubuwan da ka faruwa ga musulmi a duniya. To subhanahu wata'ala ya ce ko dai mun kashe ka ka wuce, to ƙarshe dai fa inna min fa ilaina yurja'una, za a mai da su zuwa gare mu. Na'am.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
Subhanahu wa ta'ala ce wala qad arsalna rusulan min qablika, haƙiƙa mun aiko manzanni gabaninka ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Minhum man qasasna alayka, cikin manzannin na akwai waɗanda mun baka labarin su. Annabi 25 Allah ya bada labari cikin Alkur'ani, annabawa 25. Wa minhum man lam naqasus alayka, cikin annabawa akwai waɗanda ba mu bada labarin su ba gare ka. Abu Zar al-Ghifari ya ruwaito manzo sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi game da adadin annaba, ya ce Allah ya aiko annabi 100,000, wata ya aiko annabi 120,400, 120,000 nabi, wani wuri 120,000, wani wuri cikinsu akwai manzanni 313. To akwai magana da malamai suka yi ga hadisin, zamu waɗe ta da baya. Wa ma kana li rasulin, bayyawa ga manzo an ya atiya bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi iznillahi, sai da izinin Allah. To ashe kai malami ka shedinka da ka zo da abinda Allah bai ce ba, manzon Allah bai ce ba. In dai manzo bai zowa da wani abu sai da izinin Allah, to kai malami mai biya ne, ittabi wala tabtadi, ka bi ba kagawa za ka yi ba. Ashe ka shedin malami da bin bid'a da ƙirƙiro abubuwa cikin addini, a'a, mahi alkhairi malami ya bi sunna, ya bi tafarkin magabata. Yace fa iza jaa amrullahi, idan al'amarin Allah ya zo, qudiya bil haqqi, ran nan za a yi hukunci da gaskiya, wa khasira hunalikal mubdiluna, to mabannata za su yi da na sani a danniya. To Allah tsare mu da banna, Allah ka tsare mu daga hasara.
Allah ya saka da alkhairi. Da yake yau muna 20 ga watan Ramadana na hijira ta 1445, a duk irin wannan lokaci ya kama malam ya kai muna bayani dangane da sauran kwanaki da suka rage muna da irin muhimmancin da suke ɗauke da su. A yau ma in sha Allah malam ya shirya kuma ya yi nazari dangane da waɗannan kwanaki guda 9 zuwa 10 wanda suka rage dangane da muhimmancin su da kuma irin alkhairan da ke ciki. Akramakallahu, bismillah.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Ko shakka babu yan uwa, yau muna 20 ga wannan wata mai albarka. Mu kalli sadda muna cewa saura wata kaza Ramadana ya shigo, har an ka koma saura sati kaza, har saura kwana kaza, har aka wayi gari ya zo.
Ramadana ya shigo, har muka ce 1 ga Ramadana, to a kwana a tashi. To gashi yau muna 20 ga Ramadana. Goman farko sun wuce, goman tsakiya daga yau sun wuce. Yanzu 'yan uwa, daga wannan dare da zai shigo in an jima insha Allahu, to mun shiga daren 21 ga watan Ramadana. Goman ƙarshe na Ramadana suna da bambanci na daraja da hihiko bisa ga wannan lokaci da mun ka wuce. Ai da Allah ya ce shahru Ramadana allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana da anka saukar da alqur'anin da an shirya ga mutane. To ai alqur'anin ba cikin waɗanga kwana 20 anka saukar da shi ba. A'a, inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Kaga goman ƙarshe ne anka saukar da shi, sauka alqur'ani. Unzila jumlatan min al-lawhi ila sama'ina fi ramadana zil ula. Daga lauhil mahfuzi cikin watan Ramadana goman ƙarshe an ka ɗaukike alƙur'ani, aka zo da shi saman duniya an ka aje. Sannan Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, aka ci gaba da ɗebowa tsawon shekara 23 ana ɗauka ana isar da saƙon wannan littafi mai girma. To wannan kwanuka na goma suna da daraja, shi yasa manzon rahama alaihi salatu wassalam in goman Ramadana sun, goman ƙarshe na Ramadana sun kama, sai ya ƙara ƙoƙari bisa ga wanda ya kai. Kun ji abin farko, ya ƙara ƙoƙari, ya ƙara himma, ya tashi da daddare, ya tayar da iyalan shi, ai kaza ahlahu, duk iyali ya ce duk a tashi. Wa shaddal mi'izara, yana ƙaurace ma iyali wani lokaci, yana shiga itikafi goman ƙarshe. Abinda aka so a yi cikin waɗanga goman ƙarshe, watan ka ɗauke su da daraja da ƙima fiye da waɗanga kwanukan, duk da dukkan Ramadana kima gare shi. Abin na ɗaya kenan niya, ka ƙara abin da kake wajen karatun Alkur'ani da ibadodi da sauransu, da sadaka da taimako. Duk sadakar da kai, to yi ƙoƙari ko yanzu ka yi, Allah ya karɓa ya diba maka sadakar ka a cikin wannan kwanuka. Sannan sadar da zumunta da duk ayyuka na alkhairi da taimakon addini da zikirin Allah da addu'o'i, ka yi ƙoƙari cikin wannan goma na ƙarshe. Sannan cikin ibadar da aka, in Allah ya maka muwafaƙar shiga itikafi. Allahu akbar. Wasu bayin Allah daga yau sun yi bankwana da duniya, za su shige ɗakunan Allah su gana. Shikenan, sun baro gidajensu, sun baro gadajen iyalansu, sun aje mota can, Sun ƙaurace ma iyalai, sun baro shaguna da kantuna, suna ina? Za su tare ɗakin Allah. Masu itikafi, in dai sun kyautata itikafin nan, sun cika ƙa'idodan shi da sharuɗa, to farin ciki ya tabbata gare su, don za a zauna ɗakin Allah. To ibada itikafi, in mutum na da dama ya yi ta, in bai da dama itikafi, ya ɗauki duk inda yake kamar itikafin ya kai, kuma ya ƙoƙari yana mujawara. Hadisi da ya tabbata na Abu Zar Gifari, duk wanda ya sallar tarawihi tare da liman har an ka ƙare har wutiri, to yana da lada kamar ya raya daren duk gaba ɗaya. Ko bai yi sallar tahajjud ba, kamar ya raya daren. Amma me yasa aka so? Tunda tarawihi ma ai dan gajere ne na minti duka, har farilla hammi ba a wuce awa guda ba, ba a ma cika awa. To ana son kuma ɗulul qiyami. To in ma zai yi tahajjud, misali an yi tarawihi, illa dai jawo hankalin da muka yanzu, duk masallacin da an kai wutiri bayan tarawihi, to wurin tahajjud ga a sake wutiri. Ba ana son a yi alƙanud ba ƙarshe, to a yi alƙanud ga raka a ƙarshe, ba sai ga wutiri aka alƙanud ba. An gane limammai, tunda dai ana wutiri, sunna ta tabbata, hadisin Abu Zar Gifari, in ka bi tarawihi ka bari sai an yi wutiri da kai. To wanda bai samun damar shiga itikafi, ya dan zan mujawara. In yana da dama, in an yi sallar subahin kada ya hita sai rana ta bullo. In yana da dama, ya zo da wurwuri masallaci ya samu nafila kayan liman ya zo. Wannan ɓangaren ibada itikafi. Abu na biyu da aka yi, neman lailatul qadari, neman daren nan na lailatul qadari. Yau za a fara neman wannan dare. Duk lokaci aka yi bayani, alhamdulillah, da yake dai an daɗe ana bayani, wanda wannan bayani mun tattara shi cikin wannan littafi mai suna Jala'ul Fikiri li bayani ma ya ta'allaqu bi lailatul qadari. Wanga wanda an ka fassara da Hausa boko ne, akwai na Larabci wanda an ka yi da Larabci. To alhamdulillah dai duk amsar da kaka so ciki zaka isko gwargwado an baka.
Domin amsa cewa menene Lailatul Qadari? A wani dare ne mai daraja, mai alhorma, wanda Allah ya ce ma dare mai albarka, wanda Allah ya hihita da wata 1000. Shi wannan dare in kai ibada ciki to ta kai ibada shekara 80 da wani abu. In ka raya shi kamar ka raya shekara 40 80 da wani abu. Wannan shi an ma'anar Lailatul Qadari. Shin wannan dare ya keɓanta ga wannan al'umma ko al'ummomin da sun ka shuɗe? A'a, mu dai al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shin to ya aka neman Lailatul Qadr? A'a, niyya. Ka fara sa niyya yanzu tun sadda zaka buɗe baki, to daga wannan lokaci ka shiga bidan Lailatul Qadari. Dan daren Lailatul Qadari ne wanda aka neman ta. Yaushe aka neman Lailatul Qadari? Daren wutiri ana 20, to daren 21, daren 23, daren 25, daren 27, daren 29. Amma mustahabbi ne sauran dareren ma ka raya su, saboda akan samu sadda yau misali muke yau 20 ga wata, wasu 19 gare su yau, su 19 gare su. To kowane zai yi neman Lailatul Qadr da irin nashi lokaci. Daren nan Lailatul Qadr Allah ya ce hiya hatta madala'il fajr, tana farawa har alfijir ya bullo, amma tahiya ne ta kai ita daren. Kun ga yanzu ranar ga tahiya ta kai. Yanzu sadda muke yanzu ba mu buɗe baki ba, ai wasu sun buɗe baki tuni, wasu suna cin suna tarawihi, wasu ma sun gama tarawihi. Mu kuma yanzu wasu ba su yi sallah azhar ba, can an kai ta tahiya. To haka taka tahiya ita ma Lailatul Qadari, sadda ku za ta zo maku har ta wuce ke ga wasu. Ba wai hiya hatta madal alfajar ba, to da daren ya kama bi ma'ana shikenan, a'a tahiya ta kai, amma dai wurin raya daren to duka zaka samu wannan lada in ka raya daren. Menene aka yi wurin raya daren? Zikirin Allah, karatun Alkur'ani, salloli, addu'o'i. Wannan shine abin da aka yi. Cikin mahihiciyar addu'a wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da uwan mu'minai Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya hiya aka nema, ya hiya. Diba duk darajar rabbana atina fid dunya hasana, zaka yi tauran addu'a, amma rannan afuwa zaka nema, don rannan ne fiha, watan cikin daren nan aka hukumta komi. Kila ran nan a ce Ubangiji shi a shahe man wani daga cikin yan wuta gaba ɗai, wani na mai da shi ɗan aljanna gaba ɗai, da sai ya shiga wuta yanzu an can jiki. To haka duk wannan daren haka aka kaddartawa. To za ka tai hatta maɗala alfajar. Mai haila za ta nemi daren Lailatul Qadr don ba sai sallah ba, za ta ci gaba da zikirora. Marar lahiya ko a kwance gadon asibiti a faɗa mashi yau muna daren da aka neman Lailatul Qadari. Ai an fahimta. Mutum dai sunna ya tada iyalin shi su ma su je, in ya je masallaci wurin tahajjud yana nan yana kaddarta dai neman Lailatul Qadari, cikin sujada shi yana roƙon muwafaqa ga Lailatul Qadari. Shin tana da alama? Eh, tabbatattan magana tana da alama. Tana da alama na lokacinta da kuma bayanta. Hadisai sun zo akan haka. Lokacinta dai a cikin wanga littafi an kawo wasu alamomi irin jin natsuwa, rilwanta ƙirji, duk ana samun irin haka nan ne. Haka kuma bayanta, daranta ana samun in ana zahi sai ya dan rage, in ana ko ɗari aka yana dan ragewa. In damina ce to duk daren Lailatul Qadar ruwa za su zo. Wannan yana daga cikin alamominta. Akwai alamar da in Allah ya so ya gwada ma wani bawa, amma dai ba dole a ce itace sun kwanta ba ko menene, amma dai akwai alamomi. An tambaye Bin Baz shin tana da alama? Ya ce tana da alama. Allah yana sanar da ita ga ya gwada alama ƙarara ga wanda ya ma muwafaka, sai Allah ya gwada mashi alama hili. To na ƙarshe shi in Allah ya maka muwafaka da daren Lailatul Qadari, kaga wasu alamomi, dan duk wanda Allah ya taɓa yi ba muwafaka shi ya san abin da ya gani wannan daren, ya san abin da ya ji. Shin to yana iya faɗa ma wani? Sai an ka ce eh, amma masoyi. Ga ka faɗa ma maki, kai maki malam baya da kyau malam, ga ka faɗa ma makiyinka. Da haka an yi son karihi, ai kamar maholki, an ce maholki na alhairi ka ɓoye sai masoyi. Ita Lailatul Qadari in kana tsoron ya jawo maka alfahari to ga ka faɗa ma kowa ma, gan ma kai ma ka ɗauki kanka wani abu, to ga ka faɗa ma kowa. To muna roƙo ga Allah ya mana muwafaƙa da Lailatul Qadari. Allah ba mu ikon raya waɗannan darairai da abin da ya kamata. Allah ya ba mu ikon kulawa da waɗannan darairai. Wanda duk yake tun da littafan su ƙare, wanda dukka son yayi photocopy shi na littafin, don ba a koma bugawa ba tun bugawa farko da an kai in na Hausa, Ya iya yi photocopy don ya ga duk abubuwan da an kai bayani, in na Hausa, in na Larabci. Allah ya mana muwafaka.
Amin. Allah ya saka da alheri. Allah ga wata malam, da yake kukan ƙara jan hankalin al'umma musamman na mai da hankali dangane da neman wannan dare mai tarin albarka. Haka nan muka Allah gashi tsoro ya shiga al'umma musamman halin da ake ciki yanzu na rayuwa. Ga wanda adda mata ɗaya ko biyu zuwa uku, wanda kila mai yawa na ɗaukar zuwa wasu masallatai da an nesa a gida. Akwai wata shawara da za a bashi na ka a bar gida haka nan?
Eh to, shawara da yawa akan bar gida matsaloli su zo su biyo. Ana diba irin wannan niyya. Duk abin da za a yi ana kula da kuma tsaron gida. In ya zama in an ka kwashe gaba ɗaya an ka ta yi, to ba laihi ya zama cewa ba a kwashe gaba ɗaya ba. Kamar yadda in magidanci na da iya karatun Alkur'ani, yana da ƙarfin aniya, yana iya yin shi tahajjud, ba dole ba ne sai masallaci. Ai an gane, tarawihi ne shi in ba shi an kai son shi abin da a sunna ta a zo masallaci. Da mai Ashmawi Allah ji kanshi ya ce wa yustahabbul infiradu biha, mustahabbi ne kadaita da tarawihi. Amma in kun ka duba sharhuwa an ce a'a, wanda duk in ya bar zuwa tarawihi sauran mutane za su bar zuwa, to bai kamata ba. Amma shi tahajjud ba dole ba ne, in kana iya yi cikin gida sai ka yi cikin gida, in ka hina tsuwa da kai kai ɗai shi kai kai ɗai. An fahimta. Sannan in ka yi tarawihi, in ka so waɗanda sun ka so su haɗa tarawihin da tahajjud, idan tsarin masallaci sun ka ce to mu guda muka so mu yi, shikenan kila sai su zo su ce to a hito ƙarfe 9 misali. Ita isha'i ba a wuce wuri ba in an kai ƙarfe 9 har 9:30 duk lokacin ta ne. Ita ta bambanta da sauran salloli. Kila ku hara da nan zuwa ƙarfe 2 ko 3, kuma ku haɗa tarawihi da abin nan, shikenan an gama. Domin ai tarawihin salaf wasu sai sun jingina sanduna, da sanduna suka zuwa. Na'am.
Allah ya saka alheri kuma ba da ikon kiyayewa.
Wanda kuma sun kai ɗauki cewa su yi tarawihin kuma masu son tahajjud a zo a yi, kuma shikenan wannan fahimta ce ta wasu, kuma shine aka yi har masallacin Makka da Madina. Kuma wannan shikenan ba laihi kai ba, kamar wanda ya tarawihi in ya so ya tsaya haka nan shikenan, in kuma ya so ya ƙara wasu salloli bisa ga malaman da sun ka tahi cewa a'a ba a ƙayyade cewa ba a yin wata ba, cewa bisa ga hadisin uwan muminai fahimta ta radiyallahu anha cewa annabi bai ƙara ba, to amma wata an tsawaita saboda tsananin tsawaita da yake sai kawahu sun kumbure shi sallar da annabi kai alaihi salatu wassalam. Na'am.
Allah ya saka alheri. Wannan ya ce assalamu alaikum, a madadin kwamitin marayu muna ƙara miƙa godiyar mu ƙarin gudunmuwa ga waɗannan bayan Allah suka bayar kamar haka. Dr. Abdullahi naira 10,000, Ramatu Mustapha naira 500, Malam Bilyaminu mai nasara naira 20,000, Alhaji Salisu Mahmud yaji 30 na yaji na maza, Alhaji Kabiru Wakala yaji 31 na maza.
To Allah saka musu da alkhairi, Allah ya karɓa musu. ‘Yan uwa marayu suna nan, sannan ‘yan uwa ‘yan gudun hijira wallahi suna nan, ‘yan gudun hijira suna nan, kuma suna nan suna kwana a tituna. Arziki lokacin zahi ne, to in ba mu iya ba su wurin kwana ba jama'a, ba mu iya koyan musu da ba mu iya ba su abin da za su ci. ‘Yan gudun hijira su kai azumi babu abin da za su ci. In ma mun kasa ara masu wurin da za su kwanta ko kuma ba mu da shi, to ba mu ƙoƙari mu ba su abinci. Idan unguwar da kake babu yan gudun hijira, shin ba ka zuwa ka ga wuraren da suke? Ko da yaushe ku kalla ga sunan niyya, a yi tsaye, a tashi tsaye, a taimaka jama'a, mu taimaka ma yan uwanmu, mu taimaka ma yan uwanmu mabukata, a taimaka musu. Allah taimaka.
Amin. Sai takardar neman taimako. Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Akwai wasu bayan Allah matan aure su biyu da ‘ya'yansu da suka samu wato jarabawa gobara jiya Juma'a a nan Barakallahu ƙarshen titin Sarkin Baka kusa da gidajen unguwar Baza Housing Estate. Banda suturar da ke cikin su ba su fita da komai, ba su fita da ko cokali ba. Don ko da wutar ta kama ba su cikin gidan. Hatta da rufin gidan ya ruguza gaba ɗaya.
Inna lillahi.
Kuma mazan su ba su gari, suna Lagos wajen cin rani. Yanzu haka wani dan uwa ya ce su zauna a tare da shi, tare da iyalinsa a gidansa har kafin mazajen su dawo. Akan haka ne ake roƙon jama'a musulmi da su taimaka musu waɗannan bayan Allah da duk irin abin da ya samu, kamar wato sutura da sauran makama da irin haka.
To ‘yan uwa, an ji wannan jarabawa da ta saukan ma waɗannan bayan Allah. Yau ina halin mazaizansu da a can wurin biɗa?
Suna biɗa abinci, to kuma ga jaraba. Ko kalli yau yadda jarabawar mutum yau gini wa da gini yake yau, buhun siminti, bandur na kwano, ba karamar jarabawa ba ce jaraba gobara, irin abin da Allah ya jarabci dan uwa ɗalibi Mas'udu Gamji wanda gidan shi ya ƙone gaba ɗaya abun gudu. To waɗannan bayan Allah, Allah ka taimaka musu, Allah ka tausasa musu, da duk waɗanda ka jaraba da irin wannan musiba ta gobara ta wurin kasuwanci ko gidaje da makarantunmu, Allah ya kawo mana sauƙi ya tsare mu daga gobara. Kuma akwai buƙatuwar taimakawa da tallafawa, ba su ba wata lamba waya ba ko?
Ana iya tuntuɓa Ibrahim ya Umar gidan suka domin ƙarin bayani.
To Allah sa a dace.
Amin. Kwamitin marayu na Darul Alƙaf zai yi rabon kayan marayu gobe Lahadi da ƙarfe 8 da safe insha Allah.
To Allah saka musu da alkhairi.
Amin. Yau muna 20 ga watan Ramadana, watan tara, watan musulunci na hijira ta 1400.